Tsaikon da aka samu na FUBK ba laifin gwamnati bane. Gwamnati ta yi approval kusan naira miliyan 422 so akan ɗalibai. Kaga special duties yana da dama, kuma shine the right channels inda ya kamata a ce jagoranci wannan kwamitin. Kai dan jarida, ina magana da kai, ka san menene ake ce ma special duties? A jihar Kebbi ɗalibai suna korafi ana cire sunayensu, korafin ya kai har wurin gwamna. To sai kuma aka ga wannan wurin kuma ana samun matsala. Gwamnati za ta yi approval kuɗi a je a biya, amma sai a zo a samu matsala, wani ɗalibi sai ya zo bai ga sunan shi. Gwamnati da ta ji wanga abun sai ta yi set up na kwamiti. Fitowa ka ba gwamnati sati guda ta je ta aiwatar da wani abu, kowane ne kai, tatsuniya ce. Wannan magana ce ta rashin da'a, ta rashin ladabi. Ɗaliban gidansu ba su shirya zaben gwamnatin jihar Kebbi ba. Duk wani ɗalibi wanda yake fahimtar menene gwamnati da fuskar ilimi, da gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya zo, abin da yake bayarwa yanzu allowances monthly naira miliyan 10. Kowace jami'a KSUSTA tana an san naira miliyan 10, Jega tana an san naira miliyan, sannan COE Argungu tana an san naira miliyan 10 ga wata. Gwamnati jihar Kebbi ta yi hostel kusan 5000 megawatt. Mu koma primary schools, ana magana fanni na ilimi. Gwamnati jihar Kebbi ta gina mega schools, yanzu haka ana nan wasu an ƙare, an gyara makaranta sama ga makaranta 1900 da wani abu. Su kaga maganan cewa miliyan 50, babu inda gwamnati ta kashe miliyan 50. Magana ce wadda na ɗauke ta ta rashin sani. Magana ga tafi kowace magana muni cikin maganganun da na ji. Sannan ka kalle shi ka ce mai mawaki ya fi shi daraja a idon gwamnati. Gaskiya a tunanina cin mutunci ne, because ni a matsayina na ɗalibi ban yadda akwai wani mawaki ake ji da shi yanzu Najeriya, Rarara. Ban yadda Rarara ya fi ni daraja a kowace gwamnati ba. Cin mutunci ne gare mu ɗalibai, cin mutunci ne ga jiha, cin mutunci ne ga gwamnati, cin mutunci ne ga duk wani ɗalibin ilimi. Gaskiya a matsayina na public administrator, duk mai irin ɗabi'u irin haka bai kamata a ce ya zama jagora ba. Wanga gidan talabijin mai albarka, nan ne aka zo aka yi magana akan gwamnati jihar Kebbi da wa'in ga ɗaliba. Don Allah mai girma gwamnati, in kana ji na, don Allah a yi haƙuri, kada a kama ɗaliban jihar Kebbi da laifin da wani daga cikin ɓara gurbin su ya aika. Muna mu on behalf of ɗalibai, kuma kai kana son su, kai uba ne gare mu. Ɗalibai suna neman gafara gare ka, ka tausaya ma ɗaliban jihar Kebbi. Ba da yawun ɗalibai aka yi ga maganan ba, kuma ba mu yarda da ita ba. Kuma mu ɗalibai muna goyon bayan ka 100% in Allah ya so ya yarda a 2027. To SA yana daga cikin mutanen da suka cancanci a ci suna cikin wannan kwamitin. Gwamnati jihar Kebbi ta fifita ɗalibai. Kowa ya san wannan kwamishinan na finance mutum ne mai daraja. To gaskiya ni karan kaina lokacin da na ga wannan bidiyon, gaskiya na fara abu biyu, na fara tunani zuwa uku. Na ɗaya, an ɗauki nauyin shi ya zo ya ci ma gwamnati mutunci tun da lokacin siyasa ta zo. Fannin ilimi, gwamnati jihar Kebbi bata kashe kuɗin da suka kai miliyan 50. To yanzu ga maganan ma gaba ɗaya ta rusa duk wata magana da ya faɗi. Gwamnatin jihar Kebbi ta kashe kuɗi sama ga abin da ya gai wurin harkar ɗalibai. Gwamnatin jihar Kebbi ko da ta zo, scholarship na 2022, gwamnatin jihar Kebbi ta biya naira miliyan 967 ga ɗalibai 20,000 a jihar Kebbi. Sunana Comrade Yunusa Rabi, ne shugaban ɗalibai na Polytechnic da ke birnin Kebbi, Waziri Umar Federal Polytechnic birnin Kebbi, kuma ni ne speaker National Union of Kebbi State Student, NUKES.
Kwanakin nan sai aka samu wani daga cikin shugabanni na ɗalibai ya zo wannan gidan talabijin, ya kuma yi maganganu, ya kuma gabatar da wasu ƙorafe-ƙorafe kan abin da ya shafi harkar scholarship a jihar Kebbi.
Da wani president na wata makaranta da ke mallakin jiha, gwamnatin jihar Kebbi, wata university, Aliero, KSUSTA. Gaskiya ni na ba da tunani na ya yi zuwa gehen da akwai rashin sani akan maganganun da ya faɗi, because a matsayin shi na shugaba yana da kyau before ya yi magana ya tabbatar da duk abin da zai faɗi yana da masaniya akan shi. Akwai ƙungiya ta ɗalibai ta makaranta, akwai ƙungiya ta ɗalibai ta ƙasa. So akwai sha'anin da ya fi ƙarfin ƙungiyar ɗalibai ta cikin makaranta, sai dai ta ƙasa. Duk lokacin da aka samu wani issue wanda yake haraka ce ta ɗalibai, wanda ya shafi ɗalibai, wanda ya fi ƙarfin ɗaliban wannan makarantar, so ana ɗaukar issue completely kamar matsalar sai a kawo ta a mataki na ƙasa. Su mataki na ƙasa su ne suke da haƙƙi da za su zauna da president ɗin su tambaye shi menene matsalar, ya gaya musu gaskiya. In ya faɗa musu, za su yi ƙoƙarin sun ga sun tabbatar da wannan matsalar ta kahu. Amma duk wata magana akan wannan abu na fi ba ta ƙarfi wurin rashin sani yasa yau innan maganganu.
A fahimtar ka, wannan kwamiti da aka nada, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuwa?
Eh, gaskiya abinda gaskiyar lamari akan issue na scholarship da kuma kwamiti ba komai bane. Mu ɗalibai, mu shugabannin ɗalibai, kamar yadda na gaya ma, akwai rashin sani Kafin mutum ya ɗauki wani mataki, ya kamata ya bincika. Duk abin da baka da ilimi akan shi, yana da kyau ka nemi ilimi kafin ka yi magana a kai. Ɗalibai, ƙorafi ya yi yawa a jihar Kebbi. Ɗalibai suna ƙorafi da yawa cewa scholarship suna zuwa ba su ganin sunansu, ana cire sunayensu ba su gani, an yi kaza, an yi kaza, an yi. Ƙorafin ya kai har wurin gwamna. Gwamnati ta ga cewa me za ta yi, saboda tana tausayin ɗalibai, tana kishin ɗalibai, ta ga me za ta yi wanda za a kawo maslaha tsakanin gwamnati da kuma ɗalibai. Gwamnati ta san cewa tana taimaka ma ɗalibai, ta saba taimaka ma ɗalibai wurin biya masu kuɗin makaranta. To sai kuma aka ga wannan wurin kuma ana samun matsala. Gwamnati za ta yi approval kuɗi a je a biya, amma sai a zo a samu matsala. Wani ɗalibi sai ya zo bai ga sunan shi ba, wani ɗalibi kuma bayan bai ga sunan shi ba, zai zo ya ga sunan shi, amma sai a kawo mai wasu abubuwa a ce a'a, bai cika wa'annan ka'idojin. So ɗalibai, ƙorafi ya yi yawa. Gwamnati da ta ji wanga abun, sai ta yi set up na kwamiti. Wannan kwamiti ne ake kira kamar task force committee. Wannan gwamnati ta kirkiri wannan kwamiti ne saboda ya je ya bincika duk abin da ya shafi ɗalibai na harkar biyan kuɗin makaranta. Kowace makaranta ya shiga ya ma kowane ɗalibi screening, wanda za a dawo a tantance shin aikin nan da ake cewa scholarship suna da matsala, suna cire ɗalibai, suna kaza, shin gaskiya ne ko kuma ƙarya ake ma scholarship? Because a matsayinka na shugaba, babu dalilin da zai sa a kawo ma ƙorafi a ce ka ki ansa ƙorafi. Kuma ɗalibai su ne first priority da ni na gani ga idanuna wanda gwamnati ta mai da hankali a kai. Yana yiwa wanda ke waje bai gani ba, amma mu shugabannin ɗalibai da Allah ya ba shugabanci na cikin makarantunmu da kuma wajen makarantunmu da kuma ƙasa baki ɗaya, mu mun san abubuwa da dama waɗanda gwamnati ga ke yi da wadda ta wuce akan ɗalibai don kawai walwalar ɗalibai.
Kana ganin wannan kwamiti kenan yana aikata ayyukan shi kamar yadda ya dace?
Gaskiya kwamiti yana aiki kuma ya yi aiki. Wasu ayyukan shi gaba ɗai ayyuka ne waɗanda yi ni ba mu samu matsala da su ba, wasu makarantu ma ba su samu matsala da su ba. Iyaka akwai inda aka samu misconceptions, inda ya kamata a ce tsakanin president na makaranta da kwamitin akwai yarjejeniya. So akwai wasu presidents inda makarantunsu an wuce wasu mutane inda ba a adadin wasu mutanen da ba a ma screening ba. Misali, ni president da Waziri ina ciki, ɗalibanmu suna ciki, kuma ɗalibai mu na tabbatar da ban bari kowane ɗalibi ya wuce ba. Lokacin da aka ce screening mu ya dakata sai zuwa wani lokaci, sai da muka tabbatar da kwamiti ya yadda zai dawo ya karkare ma waɗanda ba a ma screening ba screening. Yanzu haka a matsayin mu kenan, kuma kwamiti ya tabbatar min da cewa zai dawo ya karkare wannan aikin tun kafin wagga rana.
Zuwa yanzu kamar makarantun ne nawa aka kammala tantancewa?
Zuwa yanzu an tantance makarantu da dama. Ta ɗaya an tantance kamar FPBK aka fara da ita, in ban mantawa cikin azumi suka yi screening in nan lokacin. Dan daga nan kuma aka je Dan Fodiyo. A Dan Fodiyo aka fara da ita, aka zo FPBK. Daga FPBK kuma aka zo KSUSTA. Daga KSUSTA aka tashi aka je SSU, Sokoto State University. Daga nan kuma aka koma COE Sokoto. Daga nan aka ma Umaru Aliyu Shinkafi, which is Polytechnic Sokoto. Daga nan kuma duk makarantar da ke Sokoto an kare mata screening. Daga nan aka dawo Waziri Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi, which is makarantar da nake wakilta kenan, nake wakiltar ɗaliban jihar Kebbi a wannan makarantar. Aka dawo aka ƙare. Bayan an ƙare nan kuma, daga nan suka nufi Argungu, which is COE Argungu. Suka je Argungu kuma suka yi. So abu guda ne, so far su ne makarantun da na sani an ma screening kuma an ƙare. Wasu makarantu ma har sun fara ansa kuɗin su. Misali, tsaikon da aka samu na FPBK ba laifin gwamnati ba ne. Gwamnati ta yi approval kusan naira miliyan 422 da wani abu. So akan ɗalibai both the UDUS, which is Dan Fodiyo, dan kuma FUBK. So ɗaliban FUBK an sa masu kuɗin su, because sai da muka yi bincike, shi bursar da kanshi ya tabbatar da an sa masu kuɗin, delay daga wurin su ne, ba daga gwamnati ba ne. Dan Fodiyo an fara biyan su kuɗin su. Umaru Waziri muna nan aina yanzu ga sauran iris a zuwa karkare mana duk abin da za a yi a je a. To so far wa'annan makarantu duk an ƙara screening in su, iyaka disbursement ɗai yanzu a jira. Sauran da ba karkare ma ba za a karkare ma sai disbursement.
Kujerar mai bawa gwamna shawara na musamman akan al'amura na musamman, wato SSA Special Duties, ne alakanta da shiga cikin aikin wannan kwamiti?
To ai special duties yana daga cikin right mutanen da ya kamata a ce suna cikin wannan kwamitin, because in ka duba misali, kai dan jarida, ana magana da kai, ka san menene ake ce ma special duties. In ka duba SA on student on special duties, yana daga cikin mutanen da ya kamata a ce duk wani sha'ani na gwamnati, duk wani abu da gwamnati ke son a samu proper resolutions, yana daga cikin mutanen da ya kamata a ce sun tunkari abu, because idanu ne kamar na gwamna. Wurin da kafafun da ya zama kamar mashi, yana daga cikin machineries na gwamna. Inda kafan gwamna zai bai kai ba, shi yana iya ce ma SA ya je ya wakilce shi wurin nan, sai ya zama idanun shi. To SA yana daga cikin mutanen da suka cancanci a ce Suna cikin wannan kwamitin. Amma kuma sani ba shi ɗaya ne kwamitin ba. Kwamitin ya ƙunshi muna da babu ba a taɓa irin wanga abin da gwamnati ta yi ba, because gwamnati jihar Kebbi ta fifita ɗalibai, tana muhimman, tana ganin ɗalibai da daraja, kuma ta ɗauki ɗalibai da daraja. Shi yasa in ka dubi kwamitin da ake magana a kan shi, mutane ne masu daraja, because akwai kwamishina na finance, kowa ya san wannan kwamishina na finance mutum ne mai daraja. In ka duba akwai State Auditor General, kowa ya san mutum ne mai kirki, yana daraja. Idan ka duba akwai Prof Sanusi daga Usman Danfodiyo, mutum ne mai daraja. Idan ka duba akwai Abbas, yana cikin kwamitin. Akwai Malam Mustapha daga Waziri, akwai Prof Malam Usman Garba. Suna daga cikin mutane wa'inda masu hazaƙa ne, wa'inda suke tafiyar da aiki cikin kwamitin yadda ya kamata. So kaga special duties yana da dama, kuma shine the right channels inda ya kamata a ce ma ya jagoranci wannan kwamitin.
Ne special duty?
Shine Shafi'u Zauru. So ya kamata special duties a ce shine ma ciyaman na kwamitin, amma duba da yake tunda shine idanun gwamna, amma duba da yake akwai yana da yaya, kuma akwai kwamishina na finance, shi yasa kwamishina na finance shine ciyaman na wannan kwamitin.
Wasu daga cikin al'umma suna alakanta wannan korafe-korafen da shi wannan ɗaya daga cikin jagororin ɗalibai suka yi da al'amari na siyasa. Ta wace fuska kake kallon wannan al'amari?
To gaskiya ni karan kaina, lokacin da na ga wannan bidiyon, gaskiya na fara abu biyu na fara tunani zuwa uku. Na ɗaya, ko dai akwai rashin sani akan abin da ke faruwa a haraka na ɗalibai, ko kuma an ɗauki nauyin shi ya zo ya ci ma gwamnati mutunci tun da lokacin siyasa ta zo domin biyan bukatan wasu, ko kuma a'a, shi karan kanshi yake ganin cewa shi gwamnati da ke mulki yanzu bata mai daidai ba, therefore zai fita on behalf of wasu ɗaliban da yake wakilta, zai je ya yi maganganu na ɓatanci ga wannan gwamnati. Because maganganu na ɓatanci shine duk maganar da zaka iya kirkirowa ka faɗi ta wadda baka da gaskiya a kanta, kuma ka yi emphasizing akan ƙarya, to kaga wannan abun ɓatanci.
Ya ce a fannin ilimi kakaf a jihar Kebbi ba inda gwamnatin jihar Kebbi ta kashe kuɗin da ya kai miliyan 50. Ya kake kallon wannan al'amari shi ma?
Fannin ilimi, gwamnati jihar Kebbi bata kashe kuɗin da suka kai miliyan 50 ba ko biliyan 50, miliyan 50 ko biliyan 50, miliyan 50. To waga magana ai, to yanzu waga magana ma gaba ɗaya ta rusa duk wata magana da ya faɗi. Sanadiyyar waga magana, ni zan iya cewa tabbas tabbas ɗaukan nauyin shi aka yi saboda ya zo ya ci ma gwamnati mutunci. Because idan ka dubi gwamnati, ka dubi waye gwamnan, kuma ka dubi me gwamna ke yi, so ka tabbatar da sanin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta kashe kuɗi sama ga abin da ya gayi wurin harkar ɗalibai. Gwamnatin jihar Kebbi ko da ta zo, scholarship na 2022/23, gwamnatin jihar Kebbi ta biya kuɗi naira miliyan 967 ga ɗalibai 20,000 a jihar Kebbi. Wa'innan kuɗin da gwamnatin jihar Kebbi ta biya, ta biya su ne saboda ɗalibai. So idan ka cire ka aje wannan gefen, gwamnatin jihar Kebbi ta biya kuɗin da yanzu Nigeria Bar, wa'inda lauyoyi ne, gwamnati jihar Kebbi ta biya masu kuɗi sama ga kusan naira miliyan 55. In ka bincika Jega, gwamnati jihar Kebbi ta yi accrediting, ta biya more than 60 million, an yi accrediting wasu courses a makaranta. In ka bincika kuɗaɗe School of Nursing nan, yaran makaranta a School of Nursing suna ansa naira 20,000 da wani abu kamin ga yanzu daga wannan ga yake abin da ya kara masu, suna ansa naira 77,000 duk mutum guda allowances ɗinsu. Da gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya zo, abin da yake biya, yake bayarwa yanzu allowances monthly naira miliyan 10. Kowace jami'a ke susta tana ansan naira miliyan 10, Jega tana ansan naira miliyan 10 ga wata, sannan COE Argungu tana ansan naira miliyan 10 ga wata, sannan Ɗakin Gari Polytechnic tana ansan wa'in. So in ka duba, ka je yanzu Argungu, gwamnati jihar Kebbi ta yi hostel kusan 5000 megawatt hostel ta gina, both females and males. In ka tashi ka je Ɗakin Gari. So akwai abubuwa da dama waɗanda gwamnati jihar Kebbi ta yi. Look at foreign student. Foreign student an biya masu kuɗi. Yanzu ga da nake maka magana, kuɗin da an kai approval na tsakankanin FUBK da UDUS, su ma sun tasamma kusan miliyan 420 da wani abu. So fannin ilimi, ka je ta mu koma primary schools, because ana magana fanni na ilimi ne. Gwamnati jihar Kebbi ta gina mega schools. Yanzu haka ana nan, wasu an ƙare, an gyara makaranta sama ga makaranta 1,900 da wani abu.
An yi renovating, an yi gyara wasu, both the construction and the rehabilitation na schools in an yi wa'innan abubuwa. So kaga maganan cewa miliyan 50, babu inda gwamnati ta kashe miliyan 50, magana ce wadda na ɗauke ta ta rashin sani, don in ya sani ba zai gayi ba, don abun kunya ne ya kafi wannan magana.
Ya yi ikirarin cewa mawaka a jihar Kebbi sun fi girman daraja sama da ɗalibai a jihar Kebbi. Wannan kalaman nashi, me fahimtar ka a kansu?
Magana ga tafi kowace magana muni cikin maganganun da na ji, because ba za ka kalli matashin da zai baro gida ba, ya yi wanka, ya sa kaya, ya fito, uwan su mai addu'a, ya ji makaranta, ya zauna aji awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, awa 6, sannan ka kalle shi ka ce mai mawaƙi ya fi shi daraja a idon gwamnati. Gaskiya a tunanina cin mutunci ne ga mu ɗalibai, kuma wanga abun cin mutunci ne, wannan cin mutuncin ya kai makura, because ni a matsayina na ɗalibi ban yadda akwai wani mawaki ake ji da shi yanzu Najeriya, Rarara. Ban yadda Rarara ya fi ni daraja a kowace gwamnati ba, because akwai kowa. Abu guda ne ya kamata a ce mu fahimta, kamar kila in zan mai adalci ga maganar shi, mawaki yana da tashi role da zai buga a wurin gwamnati, ɗalibi yana da role da zai buga a wurin gwamnati. So ba zai yi ka zo ka hada wanga, rashin sanin abun faɗi ne ma, because ba zai yi ka ɗauko mawaƙi ka hada shi da ɗalibi ba, ba zai yi ba, saboda kafin mawaƙin ya zama mawaƙi sai da ya zama ɗalibi. Wasu suna nan, akwai music, idan ka je ƙasashen waje ana karatun waka, wasu suna zuwa su yi kako ga. Ba zai yi ka ce okay, mawaƙi ya fi ɗalibi a idon gwamnati ba, because inda mawaƙi ya fi ɗalibi daraja a idon gwamnati, duk projects ɗin nan da gwamnatin jihar Kebbi ta yi don ɗalibai, so ya kamata yanzu haka a ce akwai wata ƙungiya ta mawaka wanda mawaka ne an ka kashe ma irin wa'in ga kuɗin. To kaga tun daga nan wurin gano cewa babu mawaƙin da aka kashe ma wanga kuɗin, to the difference is clear. Cin mutunci ne gare mu ɗalibai, cin mutunci ne ga jiha, cin mutunci ne ga gwamnati, cin mutunci ne ga duk wani ɗalibin ilimi.
Ya fito ƙarara ya ba wa gwamnatin jihar Kebbi wa'adin sati ɗaya domin a tabbatar da an yi masu abin da suke buƙatar a yi masu. Ya kake kallon wannan ɗanyen hukunci?
Tatsuniya. Fitowa ka ba gwamnati sati guda ta je ta aiwatar da wani abu, kowane ne kai, tatsuniya ce, because a matsayina na president babu wani mutumi da nake wakilta da zai ce ya bani sati guda in je in aiwatar da wani abu. Babu shi. Babu dalilin da zaka iya fitowa kalle ni ka ce min, "Wane, na baka sati guda ka min kaza." Babu shi. Wannan magana ce ta rashin da'a, ta rashin ladabi, ta rashin tarbiyya. Kuma duk ɗalibin ilimi bai kamata a ce an same shi da rashin da'a ba, da rashin tarbiyya, da rashin mutunta masu mutunci, wa'inda Allah ya ce, "Okay, wa'inga mutanen mutane ne masu mutunci, ku mutunta su, ina son su, suna daraja idanuna." To babu wani mutum kwara guda da ya isa ya zo ya ce wai ka je ka min abu cikin lokaci. Misali, kana bani umarni kenan, in ban ma abun nan wannan lokacin ba, to wani abu zai faru.
Ya ce ɗaliban jihar Kebbi ba su shirya ba domin sake zaɓen wannan gwamnati. Ya gaskiyar wannan magana?
To ai yana yiwa wannan ɗaliban gidansu ne, ba na jihar Kebbi ba. Yana magana ne akan ɗaliban gidansu. Ɗaliban gidansu ba su shirya zaben gwamnatin jihar Kebbi ba. Duk wani ɗalibi wanda yake ya ansa sunan shi ɗalibi, wanda yake fahimtar menene gwamnati da fuskar ilimi, ya san abin da gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta ma ɗalibai ko kuma take yi yanzu, abu ne wanda yake ɗaura ɗalibai a turba ta gaskiya, turbar da ɗalibai za su fahimci cewa suna da mahimmanci sosai sosan gaske. Su masu mahimmanci ne, saboda abin da zai sa a bada attention, a ce gwamnati ta ce a je a tsaya, a je a yi kaza, a yi bincike, a gano gaskiya, kuma a ce in an gano gaskiya abun na ɗauki tabbas tabbas major actions akan wannan abun. To ɗalibi ya kamata ya gano yana da mutunci ga idanun gwamnati, kuma yana da mutunci ga idanun gwamna.
Mai irin wannan ɗabi'un nashi ya cancanci ya zama shugaba?
Gaskiya a matsayina na public administrator, duk mai irin ɗabi'u irin haka bai kamata a ce ya zama jagora ba. Menene ɗabi'u? Akwai abin da zaka yi duk mutanen da kake wakilta. Misali, ni na yi abubuwa da dama duk mutanen da nake wakilta. Na ɗaya shine ina da yaƙinin cewa sanadiyya ta ina shugabanci, akwai mutanen da ina da influence a kansu, wurin su. Kuma lokacin da aka samu tsaiko na biyan kuɗin makarantar scholarship, na sa na je na bi a matsayina na president mutanen da ke da rauni a makaranta ta, waɗanda na sani, waɗanda suka kawo min korafi. Misali, kaman wani dan majalisa da nake tare da shi ya biya ma sama ga kilan mutum 30 ko 27 ko da takwas kuɗin makaranta sanadiyya ta.
Gwamnatin tarayya ta fito da wani shiri na bawa ɗalibai bashi domin inganta harkar ilimi a Najeriya. A nan jihar Kebbi, ko ɗalibai sun amfana da wannan shiri?
Gaskiya ɗalibai sun amfana, because na san ɗalibai kaman in kana magana, kana magana ne kamar a kan NELFUND, in na fahimta. So saboda inda ɗalibai suka amfana, wasu ɗalibai suka amfana da NELFUND.
Shine lokacin da aka zo, akwai abin da za a yi kamar sensitizations, za a wayar ma mutane da kai akan NELFUND. Gwamnatin jihar Kebbi, under Ministry of Higher Education, ban taɓa mantawa, sun kira president, both the SUG presidents and the KESA presidents and the national presidents, national body, sun kira, an yi organizing, an yi wani sensitization da mutane da suka zo akan su wayar ma mutane da kai akan menene NELFUND. So ina daga cikin ko kuma makarantar mu tana daga cikin beneficiaries, amma KESUSTA, makarantar da shi wannan yaron ya fito, kaman su NELFUND ta ma biya su, an bibbiya mutane da yawa. FUBK an biya, because ina da makarantun lokacin makarantu huɗu ne aka ɗauka, da Waziri Umaru da FUBK da KESUSTA da COE Argungu, su an ka ɗauka, an ka muna aka wayan mana kai akan NELFUND. To duka wa'in ga makarantun, gaskiya wasu ɗalibai sun cika, wasu kuma ba su cika ba, duba da an ce bashi ne. Wasu ɗalibai ba su yarda su cika ba saboda ba su son. Misali, ni da nake ma magana, ban cika ba saboda duk abin da ya shafi bashi ban son shi, because ina duba da like ana iya zuwa ya zama bashi da ruwa. Misali, zuwa gaba an ce in na samu aiki za a cire, ana iya cire wani abun da yake ba shi aka bani ba. To saboda haka shi yasa wasu ɗalibai da yawa ba su cika ba, amma yanzu haka wasu ɗalibai na cika NELFUND a makarantar mu.
A matsayinka na ɗaya daga cikin jagororin ɗalibai a jihar Kebbi, wasu kalmomi kake da su na ban haƙuri zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, duba da irin wannan kalamai marasa tushe da wannan ɗaya daga cikin shugabanni ya aiwatar?
Gaskiya yana daga cikin ƙwaƙƙwaran dalilin da yasa na zo gidan talabijin in ga mai albarka na Saminaka, because wanga gidan talabijin mai albarka nan ne aka zo aka yi magana akan gwamnatin jihar Kebbi da wa'in ga ɗaliban. Ni kuma a matsayina na shugaban ɗalibai, kuma na san akwai abubuwa da dama waɗanda ke provoking shugaba ya hushi. Na yi tunani na ce kada a zo sanadiyar yaron ga mutum guda ya zo, kila gwamnati jihar Kebbi tana ƙoƙarin ta ga ta taimaki ɗalibai, tunda mu mun san abubuwan da take yi fannin ilimi, a zo kuma mu zo mu rasa. Muna da ɗalibai da yawa, mun san cewa suna ƙoƙarin ganin cewa mu da su babu abin da muke jira illa gwamnati ta taimaka mana a ba mu kuɗin ga. Hankalinmu na wurin kada a zo sanadiyar wanga abun. Misali, in gwamna iri na ne ko wani, sai ya ce ya yi fushi ba zai biya ba. So wannan abun shine abun da na kwana da shi, na yini da shi, na kwana da shi. Yau na zo don in ba gwamna haƙuri da gwamnatin jihar Kebbi. Don Allah mai girma gwamna, in kana ji na, don Allah a yi haƙuri, kada a kama ɗaliban jihar Kebbi da laifin da wani daga cikin ɓara gurbin su ya aikata. Don Allah, muna mu on behalf of ɗalibai muna roƙonka gafara. Don Allah a yi haƙuri. Ɗaliban jihar Kebbi suna da mahimmanci ga idanunmu. Muna ƙaunar su, suna ƙaunar mu, kuma suna son mu, muna son su, kuma kai kana son su, kai uba ne gare mu. Don Allah a yi haƙuri, don Allah a yi haƙuri. Ɗalibai suna neman gafara gare ka. Don Allah mai girma gwamna, muna roƙonka ka tausaya ma ɗaliban jihar Kebbi, ka taimake mu, ka yi haƙuri da laifin da wani ya zo ya aikata saboda wani personal interest nashi. Amma mu ba da yawun ɗalibai ba ne, ba da yawun ɗalibai aka yi ga maganan ba, kuma ba mu yarda da ita ba. Kuma mu ɗalibai muna goyon bayan ka 100% in Allah ya so ya yarda a 2027, in Allah ya sa muna da rai.
Kalmomi takaitattu na ban haƙuri ga wannan kwamiti da ka yaba shi, kace yana aiki gadan-gadan, domin kada wannan kalaman ɓatancin su sanya gwiwoyinsu su yi sanyi ga yin aikin da suka ɗauko suna yi.
Gaskiya babu daɗi, babu daɗi. Misali, a sa ka aiki kuma wani ya zo ya zarge ka akan abin da baka aikata ba. So su ma kwamiti, ina ba kwamiti haƙuri da su yi haƙuri. Ita rayuwa, abin da na fahimta, duk lokacin da kake yin abin kirki sai wani ya zage ka. Rayuwa is a full of challenge. Akwai abubuwa da dama in dai kana yi don abin kirki, zaka ma wani ba daidai ba, wani zaka mai daidai. Misali, bari in baka misali. Menene dalilin da yasa za a ci kwamiti wasu makarantu ne su yaba da kwamiti, wasu ba su yaba ba? To dama abu biyu ne. Duk abin da kake yi, ko na ƙware ko na banza, sai wani ya zage ka, wanda ka yi daidai da ra'ayin shi. Wanda kuma baka yi daidai da ra'ayin shi ba zai kuma, wanda baka yi daidai da ra'ayin shi ba zai zage ka, wanda ka yi daidai da ra'ayin shi zai yabe ka. So ina ba kwamiti haƙuri, su yi haƙuri. Ni makaranta ta, kwamiti sun muna alƙawalin babu wani abu, duk abin da muka yi mun yi su A to Z, kuma wallahi har kwamiti suka bar makaranta ta muna amanna da su. Su kaga wata makaranta na yiwa abin da suka min ba shi suka yi wata makaranta ba. So yana yiwa wasu makaranta da suka yi complain, wani da ya yi complain akan kwamiti, to yana yiwa ya yi shi ne based on abin da ya gani. So ni ina roƙon kwamiti don Allah su yi haƙuri, kuma su yi haƙuri, su yi haƙuri. Mu mun yaba da aikinsu.
Iyaka kurakurai, kowa na da kuri. In an binciko kurakuransu, za mu zauna da kwamiti mu ga shin menene matsalar kuma ya za a yi a yi resolve. Amma mu ɗaliban jihar Kebbi su ne gaba.